Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, Ramadan ya tafi, ya tafi da dukkan alkhairin da yake cikinsa, ya tafi da dukkan rahamomin da suke cikinsa, ya tafi da dukkan kyawawan ayyuka da ya ƙunsa. Daga cikinmu akwai wanda ya dace Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi masa gafara a cikin wannan wata, akwai kuma wanda aka haramta masa wannan gafara. Wanda ya samu gafara a cikin watan Ramadan, babu shakka ya samu babban rabo. Wanda ya rasa gafarar Allah a cikin wannan wata, babu shakka ya tafka babbar hasara. Ya tafi da ayyukanmu, ya tafi yana ɗauke da ayyukanmu masu kyau da marasa kyau. Wanda ya dace yana ɗauke da kyawawan ayyukansa, wannan kyakkyawar shaida za su zamo masa a gurin Allah. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsah. Saboda haka ayyukan mu sun riga sun tafi, babu kuma dawowa. Watan Ramadan ya tafi. Watan Ramadan mu muka yi bankwana da shi, amma shi bai yi bankwana da mu ba. Mu muka yi bankwana da watan Ramadan domin mu ne ba mu san rayukanmu, ajalinmu yaushe zai kasance ba. Shin za mu kuma haɗuwa da shi ko ba za mu haɗu da shi ba? Amma shi mai dawowa ne. Ya tafi ya dawo, ya tafi ya bar wasu ya dawo babu su, ya tafi ya bar wasu ya dawo babu su. Saboda haka kai ne kake bankwana da shi, amma shi mai dawowa ne. Saboda haka ya bawan Allah, ka zama mai bautar Allah a kowane lokaci, domin wannan shine makasudin halittarka a bayan ƙasa. Dukkan wani abin da kake samu a bayan ƙasa, ka ɗauka wani abu ne da Allah ya hore maka don ya taimaka maka akan biyan buƙatar halittarka a bayan ƙasa, wadda ita ce bautar Allah. Duk wani tashi faɗi da kujuba kujuba da dukkan wani abin da ake kai kawo a kansa a rayuwar duniya, bawa na ƙwarai yana ɗaukan wannan a matsayin wani tallafi ne domin bautar Allah, amma ba shine makasudin samuwarsa a bayan ƙasa ba. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai don su bauta mu. Saboda haka tare da bautar Allah kake a kowane yanayi, a kowane hali, a kowane zamani, a kowace rana. Baka da wani lokaci da zai kamata ka ji cewa yanzu bana ƙarƙashin bautar Allah. Ka ɗauka hatta baccinka da kake yi kana neman lada da kusanci da Allah a cikinsa, kamar yadda kake neman lada da tsayuwar dare da kake yi. Haka Abu Musa al-Ash'ari ya gaya wa Abu Darda, ahsibu qaumati, ahsibu naumati kama ahsibu qaumati. Ina neman lada a bacci na kamar yadda nake neman sa a qiyamul layl. To ka ci gaba da zama haka, kaka zama bawan Ramadan. Lokacin Ramadan zaka dage wajen bautar Allah, zaka dage wajen salloli, zaka dage wajen zikiri, tasbihi, kabbara, hailala, karatun alqur'ani, sada zumunci, sadaka, kyautatawa iyali, dukkan wani aikin alkhairi zaka riƙe shi gangam a watan Ramadan. Amma idan Ramadana ya wuce, kamar babu wannan ubangijin da kake bautawa a yanzu. Allah shine ubangijin Ramadan da sauran watanni duka, shi kake bautawa ba watan Ramadan ba. Saboda haka ka ji cewa ko da yanzu ba Ramadan ba ne, amma ubangijin Ramadan din yana nan. Saboda haka ka zama Ramadani, ɗan ibada ne kai, amma a Ramadan. Idan watan Ramadan ya tafi, ba ruwanka da sallar jam'i, ba ruwanka da tashi qiyamul laili, ba ruwanka da sallah cikin, ba ruwanka da zuwa masallaci, ba ruwanka da karatun Qur'ani ko sauraron karatun Qur'ani. Kai sai Ramadan, sai Ramadan. A'a, in kai haka ka nuna kamar Ramadan din kake bautawa ba ubangijin Ramadan ba. Ubangijin Ramadan shine ubangijin Shawwal, shine ubangijin Zulqa'ida, shine ubangijin Muharram, shine ubangijin duka sauran watanni. Kuma shi kake bautawa, kuma yana nan, shine alhayyu alladhi la yamut, yana nan koyaushe.
Kuma yana buƙatar ka, yana buƙatar, wato yana neman ka da wannan bautar, yana neman ka da wannan bautar, ba sai a Ramadan ba. Azumi yana daga cikin manya-manyan ibadu da ake kusantar Allah da su. Yana ɗaya daga cikin ibadu masu lada tsababa a gurin Allah, don Allah cewa ya as-sawmu li wa ana ajzi bi, kullu amali ibn adama lahu illa as-siyam fa innahu li fa ana ajzi bi. Cewa dukkan aikin ɗan adam nashi ne, amma banda azumi, wannan nawa ne, kuma ni ne zan san sakamakon da zan ba mai azumi. Saboda haka aka shar'anta mana azumi a cikin lokuta daban-daban. Ka zamo mai azumin ko da ba na Ramadan ba ne. Wannan falalar ta cewa azumi nashi ne kuma shi zai saka wa mai shi tana nan, ba za ta ƙare ba, ba ta tafi ba don Ramadan ya tafi. Wa alihi wasallama yake cewa wanda ya azumin rana, Ubangiji zai nesanta tsakanin shi da wuta tafiyar shekara 70. Rana ɗaya tak da za ka azumta don Allah, Ubangiji zai nesanta ka daga wutar jahannama tafiyar shekara 70. Ashe kaga azumi wani abu ne mai falala, ba wai kawai sai na Ramadan ba. Man sama yawman fi sabilillah, bai ce man sama Ramadan, yawman fi sabilillah. Abu Umama sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika mu mu je wani yaki. Nace ya Rasulullahi, kamun addu'a in naje wannan yaƙin in shahada. Annabi ya ce Allah ya kai ku lafiya, ya dawo da ku da ganima, ya dawo da ku lafiya tare da ganima. Suka je suka dawo lafiya tare da ganima. Aka sake ƙulla wata tutar yaƙin, ya sake dawowa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, kamun addu'a in naje in samu shahada. Annabi ya ce Allah ya dawo da ku lafiya tare da ganima. Suka je suka dawo lafiya tare da ganima har sau uku. Ya koma gurin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, sau uku ina roƙonka shahada, ka yi min addu'a in samu shahada, amma baka yi min ba, to ka gaya min aikin da zan yi in shiga aljanna. A wata ruwaya ce ka gaya min aikin da zai yi amfani da gurin Allah. Annabi ya ce da shi alayka bis-sawmi fa innahu la idla lah, ina horonka da azumi babu kamar sa. Saboda azumi ibada ce, ibada ce babba da bawa yake kusantar ubangijinsa da ita, ba sai a Ramadan ba. Shi yasa zamu ga bayan Allah suna koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen azumi. Masu ƙididdiga sun lissafta kwanakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake azumta a shekara banda Ramadan, an samu yana azumtar wajen kwana 70 da wani abu. Kaga in ka hada da Ramadan sama da wata uku a lokuta daban-daban. Saboda haka bayan Allah na ƙwarai suka zanto masu tsayawa akan azumi koyaushe, irin suna na Aisha radiyallahu ta'ala anha, irin su Urwa ibn Zubair, shi kansa Abu Umama lokacin da Annabi ya gaya masa wannan magana, mai ruwa yake cewa daga ranar ba a ƙara ganin hayaki yana tashi a gidansa da rana ba, sai dai in baƙo yayi. In kaga hayaki yana tashi, ma'ana ana girki, to baƙo yayi a ranar, za a yi masa abinci. Tun daga lokacin ya riƙe. Wannan shine bambancin sahabbai da sauran waɗanda suka biyo baya. Sahabbai jira suke a ce ku yi kaza kawai shikenan. Ce tun da aka faɗo haka ba a ƙara ganin hayaƙi yana tashi a gidansa ba da rana, sai in baƙo yayi. Aisha haka take yi radiyallahu ta'ala anha, Urwa dan uwanta, dan ƴar uwarta Urwa ibn Zubair haka yake yi, Dawud ibn Abi Hind, Abu Muslim al-Khawlani da dama. In ka karanta kissar magabata kaga wasu in ba ranar Idi ba ba sa shan azumi. Annabi ya shar'anta mana azumin muka daban-daban. Don haka wasu suna yin azumin duk Litinin da Alhamis, wasu suna yin azumin ayyamul bid, kwana na 13 da 14 da 15, wasu suna yin azumin farkon wata. Shi ma yana daga cikin azumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar, azumin farkon wata, ran 1, 2, 3 ga wata. Annabi yana yin wannan. Yana yin ayyamus sirar ƙarshen wata, sannan akwai ayyamul bid tsakiyar wata. Wasu suna yin azumin Dawud alaihi salam, Annabi ya ce mafificin azumi shine siyamu Dawud. Ya sha, yayi azumi yau ya sha, yayi azumi yau ya sha gobe, haka yake yi. Akwai waɗanda duk rayuwarsu haka take. Saboda haka kakka sake ganin Ramadan ya wuce ka dakata da bautar Allah kamar yadda ka saba yi a Ramadan. Ci gaba da yin azumin, akwai na nafila, qiyamul layli din akwai ta nafila, ci gaba da yi. Haka bayan Allah na ƙware suka kasance cikin bautar Allah kowane lokaci, babu wani lokaci da suke ƙaƙƙautawa, saboda Ramadan makaranta ce, makaranta ce da kai ta kwana 30 ko 29, wanda a ciki aka koya maka abubuwa da yawa na bautar Allah, na biyayya ga Allah, na kamewa daga saɓan Allah, na haƙuri da juriya da taimakon bayan Allah. Ka koyi waɗannan kwasa-kwasai a cikin kwana 30. To bai kamata ka gama course ba a baka certificate ka je ka jefar da ita ka ci gaba da shirmanka a rayuwa. Sai ka ɗabbaka abin da ka koya. In likita ne ya je asibiti, in injiniya ne ya je a gan shi yana aikinsa na engineering. Duk abin da ka karanta a ga kana aiki da abin da ka karanta, sai a ce iliminka ya amfane ka. To haka nan karatunmu da muka yi a cikin Ramadan karantarwa ce ba ƙanƙanuwa ba. Bai kamata watan Ramadan ya wuce ba ita ma ta wuce. Annabi ya kwaɗaitar da al'ummarsa akan azumin 6 ga watan Shawwal, 6 ga wannan watan da muke ciki. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim da Sunan Abi Dawud da Nasa'i da Ibn da Tirmidhi da Ibn Majah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya azumci watan Ramadan sannan ya bibiye shi da kwanaki 6 daga Shawwal, kamar ya azumin shekara ne. Wanda ya azumci watan Ramadan ya bibiye shi da kwanaki 6 daga watan Shawwal, kamar ya azumci shekara ne. A ruwayar Ibn Khuzaima bayanin wannan ya fito ƙarara, ya ce saboda Allah subhanahu wata'ala yana ninninka kowane aikin lada gida 10. Alhasanatu bi ashri amsalha, haka Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda duk aikin lada ɗaya yana da kwatankwacin sa, ladan kwatankwacin sa 10. Annabi ya ce to watan Ramadan daidai yake da azumtar wata 10, kwana 6 daidai yake da azumtar wata 2, kwana 6 daidai yake da azumtar wata 2. Saboda ka kaga an samu wata 12. To kakka yi sake wannan falalar ta wuce ka. In akwai bashin da ake binka ko ake binki baki a Ramadan ba, wata ne ka cokam tun daga abin nan farkon Shawwal. Da zarar kwanakin sallah sun wuce, kwana na 1 na 2 na 3, to ana iya fara ramuwa. Saboda haka mutum ya sha azumi 3, 4, 5 ko 10 ne, to zai iya samun shidan da zai yi ta Shawwal. Shi yasa an fi so in akwai qada'i akan ka ramuwa, to ka gama ramuwar sannan ka yi shidan, saboda ana gabatar da farilla akan nafila. Ba a cewa ga bashi ana binka kuma ka je kana bayar da sadaka, sai ka biya bashin da ake binka saura kuma sai ke sadaka in ya raguwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal, wanda ya azumci watan Ramadan, ba ya azumci wani ɓangare na watan Ramadan ba. Idan ya zamto 26 mutum yayi ko 25, haka ana bin sa saura. Bai zama yayi azumin duka Ramadan ba, ya azumin wani ɓangare ne. Shi kuma wannan ana son ka gama azumin Ramadan. Don haka in akwai Ramadan akan mutum ya fara yin sa. Hadisi ya tabbata, hadisi qudsi ne, yana cikin Sahih al-Bukhari, hadisin Abu Huraira. Allah subhanahu wataala yake cewa babu abin da bawa na zai kusance ni da shi wanda na fi so kamar farilla. Saboda ka farilla ita ce gaba. In akwai farali akan ka, kuma lokacin nan yana da yalwa. Yau da a ce ma lokacin ba shi da yalwa, a ce kamar saumu yau Arafa, azumin rana Arafa, kaga rana ce guda ɗaya, in ta wuce ta wuce. Wannan ana iya duba yanayin rashin lokaci a ce to kana iya yin azumin Arfa ɗin gobe ka ci gaba da ramuwarka. Amma wannan kana da lokaci, Shawwal ne gaba ɗaya, aƙalla kana da kwana 27 ko da 6 a cikinsa. Saboda ka za ka iya rama abin da yake kan, ko za ta iya rama abin da yake kanta, musamman mata da su ne suke samun irin wannan giɓin a cikin watan Ramadan. Za su iya biya, kuma idan ya zanto ma akwai wannan karantarwar, za ta taimaka musu wajen su riƙa biyan basussukan azumin da suka sha saboda larura na ƴa mace a cikin Ramadan, su biya shi da gaggawa.
Domin su samu falalar azumin Shawwal. Amma idan ka ce su bar shi su yi Shawwal daga baya sa rama, to ƙarshe wata sai wani azumin ya zago ba ta rama ba. Saboda haka a fiƙihance, a maslahance, ya fi ta fara ramuwar, in ta gama to sai ta zo ta yi sittin min Shawwal. To kaga ta sauke farali kuma ta samu wannan nafila. Saboda haka kana iya azumtar su in kaga dama a jere, kana iya azumtar su a rarrabe, zaɓin ka ne. In kaga dama ma azumin da kake yi na Litinin da Alhamis kana iya sanya su su ne a sitta Shawwal ɗinka. Ka samu ka doki abin ka jefi tsuntsu biyu da hoge ɗaya. Ka yi azumin Alhamis Juma'a, Alhamis Juma'a, Alhamis Juma'a sau biyu, sau uku, shikenan ka samu wannan falalar. Ka samu azumin Litinin da Juma'a da Alhamis, ka kuma samu azumin sittin min Shawwal a lokaci guda. Wannan duk zaɓin ka ne. In ka kuma za ka yi a wasu kwanaki don ka riski waɗannan kwanakin sittin min Shawwal daban, ka riski kuma kwanakin Litinin da Alhamis, wannan duk kana iya yi. Saboda ka zaɓin ka ne, in ka ga dama ka yi a goman farko, in ka ga dama a ta tsakiya, in ka ga dama ma a ta ƙarshe. Sai dai kuma kowane aikin alkhairi an fi son ka gaggauta shi. Allah cewa sabiqu wa sari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa. Saboda aikin alkhairi ana son ka zama mai gaggawa wajen yin sa, kakka jinkirta shi dan baka san yadda al'amari zai kasance gaba ba. Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadunmu da muka yi a cikin wannan wata da wuce mai albarka. Ubangiji ya sa mu cikin karɓaɓɓu, ya sa mu cikin waɗanda ya yi wa gafara, ya sa mu cikin ‘yantattu a wannan wata. Allah Ubangiji ya karɓi dukkan ibadar da muka yi a cikin wannan wata. Ubangiji ya karɓi addu'o'inmu da muka yi. Allah ya yi mana tagomashin samun irin wannan dama nan gaba. Ubangiji ya ba mu tsawon rai mai amfani ta yadda za mu riƙa kar irin waɗannan lokuta na falala domin mu kusance shi, mu bauta masa, mu samu kusanci da shi. Abubuwan da suke damu mu a ƙasa, Allah subhanahu wataala ya mana maganin su. Kashe-kashe da sace-sacen mutane da tsadar rayuwa da take addabar al'umma, ya Ubangiji ka kawo mana tallafi, ya Ubangiji ka kawo mana tanyi, ya Ubangiji ka dube mu da idan rahamarka, ya Ubangiji ka dube mu da idan rahamarka, ka yafe mana zunubanmu, ya Ubangiji ka yi mana ba dan halinmu ba. Allah subhanahu wataala ka ba mu shugabanni na gari, ka ba mu shugabanni masu tsoronka waɗanda suke tsoron tsayuwa gaba gare ka ranar gobe kiyama. Mu kuma ka ba mu haƙuri da juriya bisa musu biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.